Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, muna tare dai da waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadan, kuma kwanaki ne masu albarka, masu daraja, waɗanda ya kamata mu ba su kulawa ta musamman domin neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala da dacewa da rahmar Allah maɗaukakin sarki. Kasancewar mun taho ƙarshe-ƙarshen waɗannan kwanaki masu albarka, yana daga cikin abin da ya kamata mu ba da kulawa sosai shine abin da ya shafi fidda kai, wato abin da ake ce ma zakatul fitr, wato zakka ta fidda kai, zakka ta kono, zakkar da ake badawa domin a tsarkake rai kuma a samu kusanci zuwa ga Allah. Ita wannan zakka ana bayar da ita ga kowa, kuma wanda zai fidda ta shine wanda Allah ya ɗora ma nauyin kula da ciyar da waɗanda suke ƙarƙashin shi. Yaro, babba, mace, namiji da sauransu duka ana fidda ma kowa. Sannan wannan zakka za a fidda ta ne sa'i ɗaya na abincin, ko ka ce galibin abincin da mutane suke ci. Duk da cewa malamai sun ce ya halatta ana iya zaɓar abinci mafi daraja. Misali kamar mu nan mafi yawancin abincinmu, musamman dai muna magana akan kamar arewacin Najeriya, ka ce mafi yawancin abincinmu shine mun fi amfani da tuwo, tuwo kuma galibi na masara. To amma ya halatta kuma yana da kyau a ce mutum in yana da iko ya fitar da abincin da ba sai an yi wahala wajen sarrafa shi ba, kamar misali shinkafa. Yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya fitar da abu wanda yake mai daraja, adadin mutanen da ke gidan shi. Ko da ko wanda ke gidan jariri ne yau aka haife shi, za a kammala azumi na watan Ramadan, ya zama wajibi sai an fidda mishi da zakkar fidda kai. Wannan ya nuna ashe ita zakkar fidda kai babban manufarta banda tsarkake bayi daga laifuffuka da tuba-tubai da kurakurai da aka yi a watan Ramadan, to kuma akwai babban manufa shine ciyar da talakawa. Domin za ka ga ayyuka da dama waɗanda ake ba da umarni a aikata suna karkata zuwa ga taimakon bayin Allah waɗanda ba su da shi. So don haka fidda kai ya halatta ana iya fitar da ita kwana 2 kafin watan Ramadan, kwana 1 kafin watan Ramadan, amma dai lallai a fitar da ita kafin a tafi sallar Idi, wato ya zama an ɗauka an ba da, domin idan har an dawo daga sallar Idi, manzon Allah ya ce ta zama sadaka daga cikin sadakoki. Don haka wajibi ne a fitar da ita, farilla ce daga cikin farillai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ma wannan al'umma. Da haka mu yi ƙoƙari mu ɗauki mataki tun daga kwanakin sun zo ƙarshe, mu ga cewa mun gama da azumin nan lami lafiya, mun yi abin da muke iyawa. Kuma ita wannan zakka ta wajaba akan kowa ne, ko mutum talaka ne to ta wajaba akan shi. Inda za a ɗauke wa mutum ita abu ɗaya ne, idan an wayi gari mutum bai da komai, ƙila sai abincin da zai ci a gidan shi kaɗai na sallar nan, baya da abin da zai fidda, kuma bai da abin da zai iya sayarwa sai ya saya, bai da kuɗin da zai je kasuwa ya sai abincin da zai ba da, to wannan ta saraya a kan shi, saboda ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah ya karɓa ayyukanmu na alkhairi, ya sa mu ga kwanakin Idi lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.